Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ni'imar Allah, wallafar Safna Aliyu. Idan masu sauraron mu suna tare da mu ba su shagala ba, mun tsaya ne a inda dakarun Anwar ɗaya a cikinsu ya karya alkawari wanda suka ɗauka yayin da aka gaya musu cewa in sun haɗu da mutane suna neman taimako kar su taimaka musu kuma kada su ba su ruwa. Amma ina, ɗaya a cikinsu ya ji tausayi ya je yana ba yarinyar da ya ji tausayi ruwa. Wani irin iska mai ƙarfin gaske ne ya yi jifa da su can nesa, shi ko dakaran wuta ce ta kama shi, cikin mintuna ƙalilan ya ƙone ƙwarmus. Can kuma suka hangi wannan baƙin aljanin ya bayyana da siffarsa mai matuƙar muni. Dariya ya sheƙe da shi sai da duk dajin ya amsa. Ɓacewa ya ɓat sai ganinsa suka yi dab da su. Har yanzu bai daina wannan hatsabibin dariyar nasa ba, ganin ba shi da niyyar tsagaita da dariyar. Gashi duk ji suke kamar ƙasar gurin za ta tsage. Cikin dakiya da jarumta Anwar ya ɗaga murya yana cewa, "Shin wane ne kai? Menene dalilin zuwanka gare mu?" Tsagaita da dariyar yayi ya ce, "Ku sani azaba da mutuwa irin ta wulaƙanci ta tabbata a kanku, ya ku taron makaskanta." Cikin ɗaga murya Anwar ya ce, "Allah ya fi ka, ka sani babu abin da za ka iya aikata a gare mu, wala na daɗi ko akasin haka, ba tare da izinin Allah ba. Don haka ka sani mun yi imani Ubangiji talikai shi ne wanda zai zartar da hukuncinsa a kanmu, ba kai mushriki ba." Kalaman Anwar sosai suka tunzura wannan aljanin Zulƙarnaini. Cikin fusata ya fesa musu wani farin hayaƙi daga fita da ƙasan ƙafarsa. Cikin zafin nama Hisham ya janye hannun Anwar suka goce wa hayaƙin. Cikin ikon Allah ko hayaƙin bai same su ba, wata bishiya hayaƙin ya sauka a kanta, nan da nan bishiyar ta tarwatse. Ganin haka ya sa aljanin Zulƙarnaini ya dinga ɗaukar su yana jifa da su tun suna iya miƙewa har suka kasa, gabaki ɗaya gaɓoɓin jikinsu ya yi nauyi. Ganin haka ya sa ya sassauta musu. Kecewa da dariya ya ce, "Ya ku taron maƙasƙanta, shin ina Ubangijin da kuke magana a kansa? Shin ba zai zo ya taimaka muku ba ne?" Har yanzu bakin Anwar bai rufu ba don cewa ya, "Har yanzu muna kan bakarmu, ka sani kamar yadda na faɗa maka, Allah shi ne zai kare mu da dukkanin sharrinka." Ɗago hannuwansa aljanin Zulƙarnaini ya yi da nufin sake jifa da su, sai mai wani irin rugugi suka rinƙa juyowa. Daga bayan rugugin ya lafa. Cike da mamaki Hisham yake sanar da Anwar abin da ke faruwa, wato aljanin Zulƙarnaini suka hanga can nesa da su yana tangal-tangal kamar mashayin giya. Wannan muryar ce ta yi magana daidai yadda Anwar ne kawai zai iya jiyo ta. Ta ce, "Ya kai Anwar, ka sani yanzu ne lokacin da ya kamata ku farwa aljanin Zulƙarnaini, domin ko a halin yanzu yana tsaka da jin raɗaɗin ciwon da na ji masa a tsakar kai, ba zai samu damar dawowa daidai ba sai nan da rabin sa'a, rabin awa kenan." Ba tare da ɓata lokaci ba Anwar ya umarci Hisham da ya yi masa nuni da inda aljanin yake. Cike da mamaki Hisham ya riƙe masa hannu tare da nuna masa. Cikin azama ya nufi gunsa. Sanda hannuwansa suka taɓa jikin aljanin, jiya kamar an sa masa wuta ne. Cikin sauri ya janye hannuwansa. Cikin zafin nama ya shiga kai masa sara, bakinsa ɗauke da addu'a kamar yadda aljana Suhaila ta umarce shi. Gigita iya gigita aljani Zulƙarnaini ya yi, domin kuwa ko kaɗan ba sarar bace take firgita shi illa wannan addu'ar da Anwar ke tofa masa. Tsalle Anwar ya yi ya dake tsakiyar kansa inda nan ne idanuwansa suke, wani irin razananniyar ƙara ya ƙwalla wanda sai da ilahirin dajin ya girgiza. Cikin ƙanƙanin lokaci Anwar ya toshe masa ƙofar tsira, ga baki ɗaya ya gama fita daga cikin hayyacinsa. Addu'a ya yi ya tofa a bakin takobinsa tare da kai masa wata razananniyar sara kai. Nan da nan kuwa takobin ta tsaga shi gida biyu, gangar jikinsa ba ta kai ga faɗuwa ba. Aljana Suhaila ta yi saurin zare zoben da ke hannunsa, yana isa ƙasa kuwa ya kama da wuta, har sai da ya ƙone ƙurmus, sannan suka kama hanya don Suhaila ta sanar da su rashin dacewar kwana a gurin.
Can garin ni'imar Allah kuwa kullum cikin saukar Alƙur'ani suke da yawan yin sadaka. Babu abin da yake yawan tayarwa Fulani hankali sama da kasancewar Anwar makaho a wannan lokacin. Tana tunanin yadda har zai iya shiga guri mai tarin hatsari ba tare da ganin koda gabansa ba ne. A duk lokacin da ta yi irin wannan tunanin, takan tsinci kanta a cikin mawuyacin hali. Sai dai daidai da rana ɗaya ba ta taɓa gajiya da yi musu addu'a ba. Ranar da suka cika kwana 10 da tafiya, sarki ya sa aka yi kiran kowa da kowa zuwa fada. Bayan kowa ya halarta, sarki ya gyaran murya ya ce, "Na tara ku ne ba don komai ba sai don na ƙara tunatar da ku wasu abubuwa na rayuwa. Ku sani Allah shi ne mahaliccin kowa da komi, Allah shi ke bayarwa koma shi ne mai hanawa. Kamar yadda kuka sani, yariman masarautarmu mai albarka yana cikin mawuyacin hali, kasancewar ya rasa ganinsa, don haka nake roƙon da ku saka shi cikin addu'arku, domin kuwa addu'a ba ta faɗi ƙasa banza. Da fatan za ku min wannan alfarmar." Nan da nan gabaki ɗaya gurin ya hautsine da hargowar mutane, kowa na faɗan albarkacin bakinsa. Daga bisani bayan komi ya lafa, wani dattijo ya ɗaga murya yana cewa, "Allah ya taimaki sarki, ka sani ba wai sarkinmu kaɗai muka ɗauke ka ba, ka kasance tamkar ɗan uwanmu da ke aka shayar da mu nono ɗaya. Don haka ranmu ne kawai ba za mu bayar ba domin faranta ranka da na ahalin gidanka. Ita ma don ba mu da iko a kanta ne." Nan da nan fara'a ta wadata a fuskar sarki ya ce, "Ina matuƙar godiya a gare ku." Wannan kenan. Duk Gimbiya Nuriya ta fita daga cikin hayyacinta, ta yi baƙi ga wani irin rama da ta yi. Idan ka ganta sai ka rantse daga jinya ta tashi. Hakan ko ba ƙaramar tashin hankali Zara ya yi ba, don duk faɗin duniyar nan ba ta da abin so da muradi kamar abu biyu: na farko mulki, na biyu ‘yarta Nuriya. Sai da ta bari dare ya ratsa sannan ta nufi ɗakin Gimbiya Nuriya, yau ma kamar kullum. Saman sallayarta take tana addu'a cikin ƙasƙantar da kai ga mahaliccinta. Duk yadda Zara ta so ta ji abin da Nuriya ke yi wa kuka sam ta kasa, don ƙasa-ƙasa take rero a yabo zuwa ga mahaliccinta. Bayan ta gama ta shiga kwararo buƙatunta. Sai da ta gama tsaf sannan ta juyo fuskar ta ɗauke da murmushi. Martanin murmushin Zara ta mayar mata ta yi. Cike da mamaki Nuriya ta ce, "Ko zan iya sanin dalilin da ya hana uwata abin alfahari a gare ni barci?" Nuriya, ina so ki sani kin kasance ke ce komai nawa, ke ce hasken idaniyana. Idan babu ke to fa ba lallai ba ne na iya aiwatar da komai kamar yadda nake yi a koyaushe. Murmushin jin daɗin malama mahaifiyarta ta yi sannan ta ce, "Haka ne Umma, ki sani ni ma haka bani da wani abin so da gani sama da ku iyayena, ko kaɗai kawai nake da shi, to da me ba zan so ku ba?" To na ji, amma Nuriya, me yasa ba za ki faɗa min abin da ke addabar ki ba? Kin ga yadda kike rama kuwa, duk kin yi baƙi kin fita daga hayyacinki. Har ta buɗe baki da niyyar magana sai kuma ta yi shiru don jin yadda zuciyarta ke gargaɗinta. Hakan ta tsinci kanta da rashin son faɗa mata. Babu yadda Zara ta iya, haka ta tashi ta koma turakarta. Gabaki ɗaya kasa barci Zara ta yi, don ita kanta ta kan tsinci kanta a wani irin yanayi wani lokacin ko da ta tashi da safe, duk bayin da ke aiki a cikin fada sai ta sa aka yi kiransu, musamman bayin da ke kula da Gimbiya Nuriya. Fuskar ta a murtuke, duk bayin da ke gurin gabaki ɗayansu amma tike tsorace suke don sun san kiran Zara ba kiran arziki ba ne. Zaman ƙasaita sarauniya Zara ta yi cikin ɗaga murya ta ce, "Ina so ku saurare ni da kunnenku na basira, domin duk wanda ya kuskura ƙetare sharuɗan da na gindaya masa to fa ku sani sai ya ɗanɗana azaba wacce ni kaina ban san adadinta ba. Kamar yadda kowa ya sani, Gimbiya Nuriya tana cikin wani hali wanda ni kaina ban san ta ba, ban san damuwarta ba, ban san abin da take so ba. Shin mun gaza ne wurin kyautata mata ko kuwa? Duk wannan amsar daga bakinku nake son ji, musamman ku," ta yi nuni da bayin da ke kula da Gimbiya Nuriya. Tuni zufa ta shiga karyo musu tsabar tsoro, cikin ƙasƙantar da kai suka amsa da insha Allah. Kwana 2 kawai na baku, ba tare da ɓata lokaci ba ta fice daga ɗakin taron. Kowa da abin da ke ransa amma babu damar magana.
Sarki Babba na hango zaune saman karagar mulkinsa, idanuwansa a rufe kamar mai barci, amma ina idanuwansa biyu tunanin halin da tilan 'yarsa take ciki yake. Gashi ya tura aljani Zulƙarnaini ya halakar da su, damuwarsa ɗaya, shin yaya makomar rayuwar Nuriya tunda ba za ta taɓa ganinsa ba? Saukar da tsuntsun tsafinsa ya yi a kafaɗarsa shi ya katse masa tunanin da yake ciki. Da mamaki ganinta irin wannan lokacin ya yi, don ya san duk lokacin da ya ganta to fa babu lafiya. Cikin sauri ya zara farar takardar da ke bakinsa ya shiga karanta kamar haka: Ka sani masifa da rushewar daular mulki tana kusanto ƙasarka, sannan kuma ka sani ka magantu da sanin cewa aljani Zulƙarnaini ya daɗe da sheƙawa barzahu. Dalilin haka daular Ifritu suna fushi da kai, don kai ne sanadiyar salwantar rayuwarsa. Don haka ka gaggauta sanin abin yi daga uban gidanka aljani Murni. Banda zufa babu abin da ke kwarara a fuskar Sarki Babba. Cikin azama ya nufi ɗakin tsafinsa, duk a ruɗe yake. Cikin gaggawa ya sa hannunsa ya shafi madubin tsafinsa, nan da nan sai ga Anwar a tsaye a gaban wata bishiya yana magana shi kaɗai, don iya dubansa bai ga kowa a tare da shi ba. Hankalinsa a tashe ya shiga sarrafa abubuwan tsafinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala, fita daga ɗakin ya babu ɓata lokaci. Sarki Babba ya sa aka kamo masa bayi biyu a ɓoye. Ɗakin tsafinsa aka shigar da su. Cikin mintuna 2 na ga Sarkin Babba ya fito duk hannuwansa jini. Shiga ɗakin na yi da gudu don gano muku abin da ke faruwa. Hankali a tashe na fito, jikina har wani rawa yake tsabar tsorata, don kuwa duk su biyun an musu yankan rago. Ni dai na ce Allah ya bi musu hakkinsu. Anwar zaune yake ƙasar wata bishiya bayan sun yi tafiya mai nisa suke da zango a gurin can nisa da tawagarsa ya yi don samun lokacin magana da aljana Suhaila. Sallama ta yi masa, shi ma ya amsa mata cike da fara'a a muryarsa. Hira suke sosai Anwar har da dariya wanda rabonsa da ya yi tun ranar da wannan ibtila'in ya saukar masa. Bai ankara ba ya ji ana tafiya a bayansa. Cikin sauri duk suka juya don ganin inda tafiyan yake tasowa. Duk da Anwar baya iya gani, amma sai ya tsinci kansa da juyowa. Ƙamshin fatar Hisham da ya ji ne ya sa ya gane shi ne a bayansa. Rage fara'a fuskarsa ya yi ya ce, "Lafiya Hisham kake min tafiya a baya kamar ba ma guje?" Da mamaki Hisham ya ce, "Na daɗe ina zargin ka Anwar, ashe dama ba a matsayin amini ka ɗauke ni ba. Shikenan, na gode da irin taka halaccin a gare ni." Ba tare da furta ko da kalma ɗaya ba ya fice daga wurin. Har ya tashi zai bi bayansa, Suhaila ta ce, "Ya kai Yarima, ka sani ƙaddara Allah rubutacce ne, al'amari ne babu abin da ya isa ya canza al'amarinsa. Da haka nake baka haƙuri, ga kyautar zobe wanda na cire daga hannun aljani Zulƙarnaini. Zoben zai matuƙar taimaka maka idan wani mummunan abu na kusanto ka, za ka ji zoben ta ɗau zafi kamar za ta cire ɗan yatsanka. Idan ka ji haka sai ka karanta duk wata aya ta Alƙur'ani da ta zo bakinka ka tofa a jikinta, nan da nan za ka ji zafin yana raguwa har ka daina ji baki ɗaya. To daga nan sai ka gara kai mai don fuskantar abin. Da haka nake maka sallama, sai mun sake haɗuwa." Buɗe baki da niyyar magana amma sai ya ji alamun ta tafi. Tashi ya da nufin zuwa inda tawagarsa suke, amma me yana ji fa kafaɗar ya ji guguwa ta mamaye shi ta ko'ina. Buɗe baki ya da niyyar ganin haka ya sa Hisham da sauran tawagar suka nufi don ba shi tallafin gaggawa, amma sai sun kusa isa gurin sai suka ga an mayar da su baya. Daga bisani guguwar ta lafa, amma babu Anwar, babu labarinsa. Da gudu Hisham ya nufi gurin yana kiran sunansa da iya ƙarfinsa, amma shiru kake ji. Durƙusawa a kan gwiwoyinsa Hisham yayi yana wani irin kuka. Gwanin ban tausayi dakarun suka shiga bashi haƙuri. Ɗago kai ya, idanuwansa duk sun canza launi, ya ce, "Yanzu me zan ce wa sarki? Ta yaya zan koma ƙasata na sanar da wannan mummunan labarin? Ina, ba zan iya ba, zan tafi, zan ci gaba da tafiya har ni ma tawa ajalin ta riske ni. Na yi muku izinin da ku koma gida nan ba tare da ɓata lokaci ba." Ya hayi kan dokinsa tare da sakar masa linzami. A cikin dakaran mutum uku ne kawai suka bi bayansa suna faɗin, "Sai dai mu ma mu rasa ranmu, amma ba za mu taɓa yin butulci ga ubangidanmu ba." Sauran kuwa juyawa suka yi.
Don komawa gida. Anwar kuwa duk yanda ya furta ko da aya guda daga cikin Alƙur'ani mai girma kasawa yayi. Haka nan ya fawwala wa Allah dukkanin lamuransa. Yana cike da fargaba ya ji an yi jifa da shi, miƙewa ya cikin sauri tare da cewa, "Waye kai kuma menene dalilinka na raba ni da 'yan uwana?" Dariya aka kece da ita mai kama da rugugin aradu, sannan ya ce, "Ba ni da wani dalili illa ciki alkawarin da na ɗauka uban ɗaki na, wannan shine kawai." Cikin fusata Anwar ya ce, "Wane ne uban ɗakin naka? Shin ka fi jin tsoronsa akan mahaliccinka ne?" Dariya ya kuma ji a karo na farko, sannan aka ce, "Ka sani duk abin da kake faɗa bai shafe ni ba, iya abin da aka umarce ni da yi na yi shi kenan." Shiru Anwar ji sakamakon ɓacewa da aljanin ya. Salati Anwar ya sanar da mahaliccinsa, sannan ya nema guri ya zauna. Bai daɗe da zama ba ya ji muryar Suhaila, sai dai wannan lokacin muryar ta cike yake da rauni. Bayan ta yi masa sallama ta ce, "Ina mai baka haƙuri kasancewar na kasa taimakon ka, Yarima." Murmushi Anwar ya wanda iyakar ta leɓen baki ya ce, "A'a Suhaila, babu ma'anar ba da haƙuri, don kuwa babu wanda ya isa ya yi jayayya da al'amarin Allah, don haka kar ki damu, domin kuwa a yanzu damuwata ba ta wuce rashin sanin halin da 'yan uwana suke ba. Anwar, ka kwantar da hankalinka, domin ko Hisham da abokan tafiyar ku suna cikin ƙoshin lafiya, sai dai sauran sun juya don komawa masarautar ku. Hisham da sauran kuma sun ci gaba da tafiya cikin tsaunuka da kwazazzabai." Hawaye masu ɗumi ne suka fara zarya a kuncinsa, zuciyarsa kuwa ta ɗauki zafi wanda ko da wannan ƙaddarar ta afka masa bai ji irinta ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Ni'imar Allah. Kuna dai jin yadda take kayawa tsakanin Anwar da dakarunsa da kuma Sarki Babba wanda yake ta turo musu bala'o'i daban-daban a yayin da Allah yake kiyaye su. Shi yasa aka ce bawa ya tawakkali duk yanda ya tsinci kansa, sannan kuma ya riƙe ayoyin Allah domin tallafa ma kansa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don jin yadda za ta kasance. Shin Anwar zai samu damar zuwa wannan tsibirin da suka tasamma don neman maganin idonsa? Kuma Hisham za su samu sa'ar haɗuwa da shi? Sannan kuma ina makomar 'yar gidan Zara, wato Nuriya, wadda ta kamu da ciwon son saurayin nan wanda kuma mahaifinta ya sani sarai ba zai samu damar ganin ta ba? Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa da ni, ku bibiyi shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Muna godiya sosai.